Takaice dai, fatanmu duk musulmi Allah ya haɗa zukatansu, ya tsarkake zukatanmu da zukatansu, ya ba mu kuma kamun kai da nisantar abin da Allah baya so. Abun damuwa, salo na cewa karatu duka abun gaba ne. Dole sai ka samu wani musulmi ka yi mishi wa'azi, wani kuma ko musulmi ne ba ka son sa, dole sai ka kawo ayoyin kafirci ka fassara a kansa. Wannan abin da ya sa ya koya wa mutane duka zubar da girman addinin musulunci da zubar da jin haram da abin da ya dace. Ba abin da a cikin musulunci ya fi ka kashe mutum. Ba abin da ya fi a cikin musulunci ka zo ka ƙwace haƙƙin mutum ka ci. In dai kai musulmi ne, dole Allah ya kuɓutar da zuciyarka da ƙulli na kashe musulmi, ya tsarkake gaɓaɓunka daga kashe musulmi. Hakanan kuma wato ya tsarkake ka daga faɗuwa a cikin zaluncin mutane da dukiyansu da sauransu. To amma idan malami wanda ke shi na koya wa mutane yana koya musu ta'adda irin wannan, abin da shi ina yi da harshen shi ya yi daidai da waɗancan suna yi da makami. Kurum shi abin da ya faɗa da harshensa, su kuma suna zartaswa ne. An ɗauka musulmi ko ka kashe shi ba komai, ka ci dukiyarsa ba komai, ko ba haka ba? To wannan shi ne ya kamata malamai da sarakuna da ma'aikatan gwamnati da masu hukunci duka da 'yan siyasa duka mu dawo wurin Allah, mu tuba, mu koma ga Allah, mu tara 'yan uwanmu, junanmu, mu yi wa junanmu nasiha, a daina irin waɗannan halaye a Najeriya. A samu kwanciyar hankali, a samu haɗin kai, a samu zaman lafiya. A lokacin kana iya kiran 'yan uwanka waɗanda sun ɓalle ko kuma dai sun bijire sun koma jeji suna kashe junansu, suna kashe mutane, suna abin nan, kana iya kira su su dawo. To amma kai kana nan baka ɗauki makami ba, amma maganan da kake faɗa kan musulmi ya halattar da jininsu, ya halattar da dukiyoyinsu, yana faruwa ko baya faruwa? To ina ne, wato ina ne wannan da hanyar annabi wajen bayyana addini? Ai ba a yin haka. Saboda haka ni ina ce ya kamata duk mutane a ƙasa kamar Borno, kamar Sokoto, Zamfara da sauransu, masu iko da malamai su haɗa kai su samu shugabanni waɗannan mutane su yi magana da su a gyara waɗannan hali. Amma kafin mu yi haka, ya kamata malamanmu su dawo hankali, mu koma akan abin da Allah ya faɗa da annabi ya faɗa. Lokacin da she suna wani yana wani wata rana muna magana da shi, ba sai na riƙe sunansa ba, ya ce mini, kai kana ce Shehu Usman mutum ke sau shi ma ba ya kashe mutane ba. Na ce a'a, Shehu Usman bai kashe mutane ba. Shehu Usman abin da aka bayyana, an hana mishi idar da abin da Allah ya kallafa shi ya bayyana, an hana mishi ya yi wa'azi, an hana mishi ya faɗi gaskiya, ko ba haka ba? Kuma har an afka masa, ana so a halakar da shi, shine ya mai da martani, ya yi defending kanshi, ya yi difa'i ga kansa. Saboda haka jihadi ya tashi dalili. Kamar annabi a ce ya kashe mutane? Ai bai kashe mutane ba. Ba abin da bai yi ba na haƙuri game da mutanen Makka. Ya zo Madina ba su bar shi, sun bi shi. Su suka fara zuwa yaƙinsa, suka fara karɓar kama mutanen Madina, suka fara ƙwace dukiyoyin Madina, ko ba haka ba? Sannan annabi ya ce a mai da martani, a yi jihadi fi sabil, Ubangiji ya faralta jihadi. Saboda haka abin da Shehu Usmanu ya yi bai saba na annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi ba. Ba abin da ya yi na barna, abin da ya tafi daidai bisa da, amma namu din ina ba mu ga jihadin da muka yi na gyara ba, sai dai zage-zagen juna. Wannan kuma yana koya wanda bai kai ba, tun da ku manya ma kuna haka, bari yaro ya yi abin da ya ga dama. To saboda haka muna fata Allah ya shiryar da mu duka, da sarakuna da malamai na kowace area da masu iko, duk mu haɗu mu gyara abun. Allah ya gyara shi. Allah ya ba mu lada.
Amin. Amin.
Amin. Amin. Amin. Amin.